Allah ya lafiya. Muhammad ya Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad ya Muhammad ya Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad ya Rasulullah, Muhammad ya Rasulullah.
Allah ƙara lafiya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan gari na Walawa mai albarka, saboda babban alkhairi, babban rahama da ta sauka a wannan gari. Allah ya taimaka gashi an gina masallaci na Juma'a. Wannan gari albarka ta sauka. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya ce babban juma'ar da aka fara yi a duniya, annabi ya to bai shiga Madina ba, ya tsaya Quba'a.
Sallallahu
A nan Quba aka fara gina masallaci na duniya, kuma masallacin dutsuna aka jera, aka ɗanta da shi haka. Annabi na tsaye sai ga mala'ika Jibril, Allah ce ka fara sallar juma'a a nan ta farko. Ita ce juma'a da aka fara yi a duniya gaba ɗaya a wannan lokaci. To tun daga nan annabi ce duk wanda ya assasa masallacin juma'a, ko ya hanya aka gina masallacin juma'a, ko ya farin ciki da wanda ya gina masallacin juma'a, ko izo girmawa iji daɗi da masallacin juma'a, to Allah zai tattara su a gaban shi annabi Muhammadu ran alkiyama. In ku aka ce ga ka ga manzon Allah, ka rabanta a duniya, ka rabanta a lahira. Da mun shine jagora a wajen Allah. To kaga a nan in mun duba za mu ga cewa masallaci wani abu ne mai girma, wani abu ne mai albarka, wani abu ne wanda in ya sauka a gari, to illa mutanen garin da wajen garin su yi ƙoƙari su zage su tashammari, su zage damtsansu wajen yaya za a yi a ga duk abin da ya aiwatar an aiwatar da shi a wannan lokacin, ba don komai ba, don a samu dacewa da abin da ake buƙata. Saboda haka ƴan uwa na wannan gari da gefen wannan gari da duk ma musulmin da yake duniya, wannan masallaci ya shafe shi. Don an ce wannan masallacin juma'a ne, ba na mutum ɗaya ba ne, ba na 'yan gari ba ne, ba na 'yan unguwa ba ne, masallaci na kowa da kowa ne. Saboda haka wannan masallaci Allah ka sa masa albarka. Wanda suka assasa shi, kamar inda na faɗa, da wanda suka taimaka wajen kawo a masallacin, Allah saka musu alkhairi. Kuma duk wanda ya gina masallaci, da ma annabi ya faɗa, in ka gina masallaci ma na hamsu salawat ko masallacin juma'a, to Allah zai gina ma gida a cikin aljanna. To kaga ƴan uwa, kai hanya a gina masallaci kawai a gina ma gida aljanna, sannan kuma wanda ya gina masallacin da wanda suke yi ƙoƙari wajen ɗabbaƙa shi da mutanen garin, kaga duk ana cikin wacce rahama wacce manzon Allah ya faɗa. Saboda haka Allah ya sa a dace, Allah ka sa albarka, Allah ka tsare abin ƙi, abin da ya rage kuma mu kawai yanzu a gun miki. Ya dace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masallacin juma'a yana da abubuwa masu girma masu yawa. Ran da za a buɗe shi akwai mala'iku 30,000.
Yanzu mala'iku 30,000 suna wannan masallacin, suna nan sun kewaye wajen. Sannan kuma akwai mala'iku adadin waɗanda za su fara sallah a wannan masallacin a yau. Idan nan mun kai mu 1,000, to akwai mala'iku 1,000. In mun kai mu 2,000, akwai mala'iku 2,000. In mun kai mu 3,000, akwai mala'iku 3,000. Za su rubuta sunan kowa a nan mala'iku. Ko ba inda ya tsaya sai an gama sallah an buɗe shi. Sa ake so masallaci a sa ma ikilasi. Wanda ya gina ya gina da tsarkin zuciya, ku da kuka karɓa da tsarkin zuciya, wanda za su yi sallah da tsarkin zuciya. To haka ake so. Don me? Don shi Allah abin da yake kallo zuciya. Saboda kaga adan yana da kyau kenan wannan masallaci dole a yi ta addu'a wanda suka gina shi Allah ya musu albarka, Allah ya sa sakamakon su aljanna. Wanda suka kawo hanyar masallacin nan Allah ya musu sakayya da aljanna, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To sai kuma ita kanta sallah a masallacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Buhari da Muslim, kai a nan kusa ma cikin Muwaɗɗa Malik ta Imamu na Malik, kowa nan yana da ita. Muwaɗɗa Malik idan aka yi kiran sallah na farko, kamar inda addini ya wajabta, an haramta duk wani aiki a gari. Aiki an haramta shi. Abin da ya kamata kawai duk aikin da kake da kaza an ce Allahu akbar, Allahu akbar, to duk wani aiki ya zama haramun ne. Kai ko siyan kayan ka aka yi, aka miƙo ma kuɗin kai haka, sai ka ji an ce Allahu akbar, to ne da mai siyan rufe kuɗinka sai mun yi sallah. In ka karɓi kuɗin ka saba Allah, ka saba manzon Allah. In rabanka ne in an gama sallah ya siya, in ba rabanka ba ne Allah ya kawo rabanka. Shine ka'idar masallaci na Juma'a. To kaji sai da aka ce nan wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsi idan an ce wannan lokacin sallah ne, wanda izo a farkon lokaci ka san matsayinsa. Annabi ya ce da su za mu fara tashi na alƙiyama. Wannan zo a farkon lokaci, farkon lokacin Juma'a kenan. Kuma kaga tana kama ne daga ƙarfe 12 zuwa abin da ya sama. To kuma sannan annabi ce kamar ka ba da sadakar raƙumi ne irin buhun keken raƙumin nan, irin mai tozo biyu. To kamar ka ba da sadaka wani, kaga dai baka ba da sadaka ba, amma annabi ce in dai ka zo farkon lokaci kamar ka ba da sadakar raƙumi ne mafi girma a raƙumai. Wanda ya zo a lokaci na biyu fa kamar ya ba da sadakar sa ne irin babban sannan. Wanda ya zo a lokaci na uku kamar ya ba da sadakar rago ne. Wanda ya zo lokaci na huɗu kamar ya ba da sadakar akuya ne. Wanda ya zo a na ƙarshe kamar ya ba da sadakar kaza ne. Wanda ya zo ana iƙama kamar ya ba da sadakar ƙwai. To kakkai da kai a baka ƙwai. Haka hadisin Muwaɗɗa Malik ike duk nan kuma kowa yana da ita. Babu sallar Juma'a wanda Imamu na Malik ya rawaito kenan. To kaga ana yana da kyau kenan musamman matasa da manya in an tayi za a irin wannan sallah a ce farkon lokaci a cika masallaci kankace me alhamdulillah abin da za a yi shi. Kuma sannan bayan haka ƴan uwa dangane da sallah, sallah ita ce azamul ibadat. Saboda girman sallah da buwayar sallah, Allah subhanahu wataala da ya tara mala'iku sai ce ga sallah, wanda mala'ika za mu bai kai? Ina Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Burwanu, Raqibu, Atidu, Munkaru wa Nakiru, su goma kenan ba ka masa a fadar la ilaha illallah. Allah ya tara su ya ce zan ba da sallah jumlar ta za a kai wa habibi rasulullahi. Waye zai iya? Jibril ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, kamar ya take? Yace tambaya ce 12,000 za ka ɗauke ta a ka ka je kai mar. Yace tsarki ya tabbata ga Allah, ba fasali fasali ba, Allah ce jumla muke so a kai. Kaji Jibrilu sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga Mika'il sai matsa, aikin ya bi ƙarfin Jibrilu. Ka kalli girman Jibrilu. Mika'il yaya za a kai sallah tambaya 12,000 ce Allah ce za a yi jumla ta a kai, kuma ka a kuskure wajen kaiwa. Kuma ka san mala'iku la asuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Mika'il ce ah Jibril kai da ka kasa ɗaukar ta duka, ni ma ba zan iya ba. Shi yasa yanzu a nan in nace da alaran mata shi duk Qur'ani ta kare raka'a ɗaya a Qur'ani, sallah raka'a ɗaya babu. Kaf Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas. In nace da alaran ma ina fatawa akan inda Allah ya ce ai sallah ɗaya raka'a ɗaya a Qur'ani babu.
Tana ina? Tana jikin gabar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
In kaga sallah Qur'ani jona ta akai, amma ba wata sura Qur'ani juz'i ko sura ko fimili ko aya da ta ce tsaya gaban Allah yi niyya, in ka yi niyya yi karatu, yi kabbara harama, yi karatu, yi ruku'i, dago, yi sujada, dago, yi zaman tayya, yi sallama, duk Qur'ani ba ayas. In kaga ayar sai dai jone jone a haɗa Qur'ani. A ce waccan aya ta ce a tsaya kaza a sallah, waccan, amma jone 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 ma na jona ta.
Ƙara lafiya.
Ya ni na jona ba hadisi ba ne, hadisin ubana ne.
Ke
Eh, ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne.
La ƙara lafiya.
Kamar inda na faɗa wallahi ba aya ko sura, shi sa duk girman sallah ba suratu salat a Qur'ani, amma akwai suratu Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu
Dan Allah ya nuna mana girman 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 darajar shi manzon Allah da za a bai sallah. Shi sa ka ji na ce ma babu a cikin ta jumla, amma sai dai jone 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 a gurguje. Misali in an ce a me dalilin a tsaya a gaban sallah a yi sallah, sai ka ce eh Qur'ani sai ce hafizu ala salawat was salatu wuqa wa qumu lillahi qanitin. Sai ce to an samu aya ɗaya wacce ta kaya tsaya gaban Allah, wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah qanitin, kuna biyayya haka, ba shine qanitina ba. Ya ce an samu aya ɗaya, sai wacce za a jona ta kuma ci gaba ita sallar a Qur'ani, sai a ce a in an samu wannan sai kuma me, sai abu na biyu, me na biyu shine niyya. A ina niyya take? Ikhlasi a zuciya. To Allah ya magana kan niyya Qur'ani ce eh yayi. A wace aya? Sai a ce Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimu salata. To Allah ya ce mukhlisina lahu ad-dina, ku tsarkake addini ga Allah a ina? A cikin zuciya. Ka san yawanci wani zai zo sallah sai ka ji ya ce Allahumma inni nawaitu ada'a kaza kaza, wai saka ka bata kanka lokaci.
Ke ƙara lafiya.
In neman ɗinka mai saurin ɗagowa ne, kan ka ce Allahumma inni nawaitu ada, sai ya ɗago. Kuma annabi bai ba, sabo ba su ba, malaman maza ba su ba.
Sallallahu alaihi
In kai mai fikihu ne, a Izziya babu, arsala babu, askari babu, a ƙarau babu, fikin sunna babu, fatan zol babu, lawalin sanin babu, makama babu, a ina ka samu?
Ƙara lafiya.
Kawai in kai niyya inda Annabi Muhammad ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Shikenan Allah kallon zuciyarka yake. Shikenan magana ta kare. To kaga nan ka samu mukhlisina lahu dina. Wankan janaba mutum zai je wanda sai daga Allahumma inni nawaitu ghusl wa saka sarkin ruwa kawai za a gaya ma. To in ka je za ka yi wanka a kogi haka za ka ci niyya za ka tsunduma kawai ka wankan ka fito, kuma wankan ka ya ba malamin da ke wanka bai ba.
La ƙara lafiya.
To kaga nan ka samu niyya. In ka samu niyya sai mai sai kallon alƙibla. Ka samu tsayuwa, ka samu niyya, kallon alƙibla. Lokacin da manzo Allah ya ban maka ya zo Madina, Madinawa gaba ɗaya ɗansu da farfata suka fito gabas, yamma, kudu, arewa, tsakiyar Yasariba, kowa ya fito da mai gidan. Babar gidan ta fito, baban gidan ya fito, kakan gidan ya fito, ƴaƴan gidan sun fito. Annabi ya zo sai ne tulada'i, aka hau kan duwatsu aka hango shi, suna rubda ciki, suna kaɗe-kaɗe, suna ganguna. Gashi nan a cikin anwarul muhammadiyya, gashi nan a cikin muhammadin rasulullahi, gashi nan a cikin nurul absar fi manaqib ahli baitul muhtar, gashi nan a cikin habibi ya habibi rasulullahi. Dan ka san shi annabi shine abokin tafiya Allah, in ba manzon Allah ba addini gaba ɗaya. Yasa ka ji na gaya ma shi wannan annabin da shi ake tafiya, in ba shi ba tafiya. Allah ya sa mu dace. To kaga a nan suka fito gaba ɗaya suka dutse suna tala albadar alaina min saniyatul wada wajaba shukr alaina ma da alin nahda ayyuhal mab'us bina ji'ta bil amr al muda ji'ta sharrabta al Madina marhaban ya hayrana. Kaji Madina ba ya rasulullah shigo, baban gidan ya fita, baban gidan ta fita, kakan gidan ya fita, ya rasulullah wallahi mun baka gidan nan kai muke so ka zauna. Yace fa inna hadhihi qaswa'a ma'amuratu hal sabilaha.
La ilaha.
Wannan taguwar da ta kaniya sariba Madina, Allah ya umarci zuciyarta kowa ya sake daga mata, aka sake ta, yana kai dama da hagu, rawa ake, murna ake, yau ga manzon Allah ya shigo. Ta zo sai ta tsakiyar Madina, ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari sarkin Banu Najari, ta yi kyau ta gabas, ta je ta rami, ba goma annabi na kanta da kafa ta haka ta haka ta haka.
La ilaha.
Sai yasa suka sa itace aka binne, ta yamma ta tono aka binne ice, ta kudu ta tono aka binne ice, arewa ta tono aka binne ice.
Annabi yana kanta, ta zo tsakiya sai ta kwanta.
No.
Aka jira annabi to gashi akan taguwarsa. Sai ta miƙar da wuyan ta ƙasa, sai ta kuka ba na buɗe baki ba, ta ce annabi Muhammad yana kanta. Sai ce alhamdulillah, nan ne gidan Allah, masallaci nan ne gidan annabi Muhammad. Sannan ka ɗauki kayan annabi aka shiga da shi gidan Abu Ayyub Ansari, sarkin Bani Najari. Sannan annabi da ya shiga gidan kan a gina ɗakinsa guda biyu, da na Aisha da na Saudat, dama su biyu to da su daga Makka. Sannan kuma a gina ɗakin Allah. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudan Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa, mutanen Haibara suka gaito ƴan Najarana, suka kewaye Madina, suka zo ƙofar gidan annabi ya fito. Ka san annabi ba kalmar da ba yaren da bai iya ba. Duk wani yare manzon Allah ya iya shi. Yana fito ya ce da su ya akai, suka ce gunka muka zo. Yace da me? Suka ce ka ce ka zo da Allah sabo. Shekara 555 tun tafiya annabi Isa sama, ba kuma aiko da annabi a duniya ba, kai ka ce ka zo da annabi ta sabo, Allah sabuwa, alƙibla baka zo mana da alƙibla sabuwa ba. Baitul Maqdis muke kallo, ita ma kai kake kallo, ka ce Allah sabo, Qur'ani sabo, sannan kai kuma annabta ka sabuwa, to ba ma so kalla alƙiblar mu. Sai ce ai da gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk na Allah ne. Suka ce mun sani, ka zo da alƙibla ma. Injila, Attaura, Zabura, Sufi Ibrahim, ka ce ajiye su ɗaya, a ɗau Qur'ani da shi za a aiki. To tun da haka ne ku da Qur'ani za a aiki, to ka zo da alƙibla kama sabuwa, ka daina kallon mana Baitul Muqaddas. Annabi ce za a canja. Ka san annabi ɗan gatan Allah ne. Ba mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah sai manzo Allah. Shi yasa ga ko ibada an ce ka faɗa Annabi Ibrahim a sallah, Annabi Musa ba, annabi Isa ba, annabi Nuhu ba, annabi Dawud ba, ɗansa Sulaiman ba, Zakariya ba, ɗansa Yahaya ba, duk Allah bai ce ka faɗe su ba. Ba wani abu sai Allah ce in ba annabi Muhammadu sallah ba ce ba. Duk girman sallah sai ka sa shi a farko, tsakiya, ƙarshe.
No.
Za ka sa shi a kiran sallah in dole sai mun sa shi. In ma ya ba sai mu ce ka sauka. Allah ya ce a saka mana shi kuma sai an sa shi. In ka zo ya kama, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. In ba shi sai mu ce kai tsaya, iqama ba ta ba, in ba ta ba sallah me ya da karɓar sallah rashin sa annabi Muhammad. Ka san kuma dole sai da shi kenan, saboda shi annabi in ba ka da shi ma buɗe memorin kwakwalwarka ka cusa manzon Allah. Shi ne tafiyar la ilaha illallah. Saboda haka in ba shi babu shi. Sa ka ji na ce ba ita kanta ibada da Allah ya tashi sai jingina mata manzon Allah dan ka san tafiyar da shi za a yi. To wa'annan ta sa annabi ya sallah raka'a ɗaya, ma'ana sujada ɗaya, ya ta biyu zai dago sai Jibril da fa nan ɗinsa. Allah ya ce ya karanta gaisuwa a gari, kana so a canja ma alƙibla. Gumaka ne a cikin Ka'aba 365, amma da gumakan da Ka'aba duk bayin Allah ne. Allah ce tunda kana so a canja maka, Allah ce to ka tashi fa walli wajhaka shaɗar al-masjidil haram ya rasulullah. Tashi kallon da kake so. Allah ce duk abin da kake so shi ma Allah yana so. Annabi yana kallon nan yamma, sai ga ya tashi ya kalli gabas, sai sahabbai ya juya ya juya. Dama lokacin ana magana a sallah, sallan Maka da Madina kenan. Ka san ita sallan Maka ma ko baka yi ta ba kawai so ake kare ni la ilaha illallah ta zauna ma tukun, dan ita ake tare no ake tare, ko baka yi ba za a zarge ka cewa baka sallah ba. Dokar ba ta yi tsanani ba kamar lokacin saukar abubuwa da yawa. To ƴan uwa, ƙarshen mu'amala aka canja alƙibla, sai mu ma Allah ya kira duniya ya ce fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shaqara. Duk inda mu'mini yake a duniya, alƙibla ku ita ce Ka'aba, kar ku saba. Allah ya ce na tattaro alƙibla na haɗe kanku ne don kar a samu saɓani. Kuma Qur'ani ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa aqasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kaji da Qur'ani ya ce to yanzu an rarraba din. To ni na yi nan, kai kai can, wannan yayi can, wannan yayi can, me za mu ce da Allah? Haka Allah ya ce kar ku rarraba. In dan ta fannin aƙidoji ne, malamin ka daban, je kai malamin ka, shehun da ka daban, je in Shehu na, kai ma je kai naka, za a samu fitina?
Na.
To kowa ce sai nasa, ka san ko dole a fitina. Sai dai Allah ka tsare mu.
Ƙara lafiya.
Kuma kullum shi sa ake so musulmi ya haɗa kansa. In musulmi ya haɗa kansa ba ana da matsala ba ƙarama ba, sai a samu baraka, ana samun bambanci, sai a kashe musulmi, musulmi sai ya ji daɗi. Akwai bala'in da ya fi wannan? To Allah ya tsare mu. To kaga ana aka samu alƙibla. Wannan alƙibla kaga an samu tsayuwa, an samu niyya, an samu kallon alƙibla, sai kuma me? Sai kuma sallah.
Sai kan sallah, sallah tana da kai, tsaya ka ji dan uwa. Bayan kai tana da ido, tana da baki, tana da hannaye, tana da ciki, tana da gwiwa, tana da kafa. Wannan sallar da kake yi tana da wayannan. In ka je gaban Allah ba ta da idanuwa sai ce kai mala'ika ce ya ka zo da sallah, Allah ce ya tambaye ka ba ta da ido. Baka san dokar idanta ba, in kai kabbara ka sa mata kai, akwai rukunan jikinka. Shi sa Allah ya ɗauki jiki ya ce tana da kai. Ka san da in ka ga jiki a nan, ai maganar mai kai an san ya mutu. To sallah in baka sa mata kai ba ba ita. Kuma kan sallah shine mai Qur'ani ce wa kabbiru takbira, ku girmama Allah girmamawa. Da ka ce Allahu akbar, to ka sa Allah, ka sa sallah kai. Saura ido, sai kunne, sai bakinta, sai hannunta, sai cikinta, sai gwiwa, sai kafa. Kenan kaga ina da kyau shi mai sallah dama ya tsaya karanci ma ya sallah take. Na taɓa faɗa na ce sallah tana da doka 12,000. Malam mai ƙurɗa biyu dari ce inna mas'al salat hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubin mufassala. Yace sallah dokar ta 12,000 ce, daban-daban a cikin littafai, amma Annabi Muhammad nabiyur rahmati sai ce na ɗau 12 na sa muku a sallah shida. Kai mai sallah ka san su kafin ka shiga sallah. Shida a cikin sallah za ka san su. In ka tambaye mai sallah me wannan shida, ta ɗaya bai sani ba. A ƙa'ida ka ga in farko me ake fara a sallah? Al-ilmu, ilimi. Ilimi ba yawa sai ka san abu uku. Abu uku ba ka ɗau littafi ɗime ne ka je kai karatu ka rena iyayenka, maƙotanka, ƴan uwanka, abokanka, abokan babanka, shugabanni, ka rena su, ba shi ne karatu ba. Allah gafarta mala, ba nan ake samun karatu ba. A'a, kai karatun da kowa za ka ga girmansa kamar inda Annabi Muhammad yake. Yanzu manzo Allah ya tawo nan ko sai kai mamaki, a can zai tsaya, a ce shigo ya ce a ba za a taka mutane ba, a nan zai tsaya sai rinka ganin kamar kowa ya fi shi a nan. Haka tarihin manzo Allah yake. To ka ko in ka ɗauki wannan za ka rena wani? Na za ka rena wani ba. Shi sa aka ce to sai ka san abu guda uku. To guda ukun nan a jikin ilimi yake. In ka san shi sai me kuma za ka yi? Mai Allah ya ce fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamun.
La ta'lamu.
Haka manzo Allah ya ce, Allah ya faɗa, ku je ku tambaye ma abota sanin Allah in ba ku san waye Allah ba. Kuma manzo Allah ne ya ce a hadisin da ya karbo tsakaninsa da Allah, hadisul qudsi. Ka san hadisul qudsi na ba da mamaki. Shi hadisul qudsi zancen da aka yi tsakanin Allah da annabi ba Jibrilu.
No.
Kuma shi Allah ba sa ke so annabi kaza ba, a'a, zuciyar annabi ke zana karatun annabi kuma ya fito ce na rawaito abun Ubangiji na. Ai shi ka san Allah ne magana in ka ji sai ka narke kai. Sai a narke. Yasa akan zuciyar annabi ke rubuta masa. Annabi ya ce Allah ce ta'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ka san ni kan ka bauta mu, in baka yi sanin ba ya zaka bauta, ya zaka yi da ni. Malam mai sabon masani yake cewa in musulmi mai sallah musamman liman shi zai bal ya ce Allahu akbar, bai san harafin Fatiha ba, bai san ayoyinta ba, bai san nafi wal munafi ba, ka san matsayinsa? Yana cewa Allahu akbar kamar yadda takobi ne ce na Allah ku zo ma mu ku ta mu kashe shi. Shine matsayin littafin, kowa ya san shi, annan sab'ul min al-masani wal qur'an azim. Da ka je kasuwa zaka siyo dokokin liman, kana ɗauka ka karanta magana ta ƙare. To a nan dama za ka fahimci komai a ciki. To kaga a nan yan uwa idan ka san wannan ilimin guda uku sai me? Sai alwala, alwudu. Alwallan nan Qur'ani huɗu ya kawo Annabi Muhammadu sai ce Allah ce ku farlan huɗu, to ni kuma ga uku a samu su koma bakwai. Ko dan islamiya ka ce kai farlan alwala ne zai ce ma bakwai, amma Allah sai ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. In ka ce ina na biyar zai ce duk Qur'ani babu, amma annabi ya sa guda uku sun koma bakwai. Kuma sai kai na annabi, ka san shi annabi ce kai ka ki. To in kana tunanin duk yanzu wannan ba masallaci aka gina ba, in ba manzan Allah a cikinsa, ka san sunan masallacin? Wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wallahi ba shi masallaci, amma aka assasa shi akan doron gwadaban aiko Annabi Muhammad, da wanda ya faɗi dokoki aka bi. To alhamdulillah duk mai masallacin nan wanne farin ciki ma dan aljanna ne.
Allahu akbar.
To ya ka ku ai magana ta ƙare. To shi sa shi annabi sai da shi ake tafiya. Duk abin da zaka yi Allah in ka zara annabi to ka zara karatu, ka zara addini, ka zara musulunci. Shi sa da Allah ya ta da ya ce zai shiga cikin musulunci ya ce farko sai ce la ilaha illallah Muhammadu, sai ce suna na ne ɗaya, sannan sallah ta biyo bayan mu.
In wannan bai karɓi sallah za ta yi? Ba za ta yi ba. Shi sa Allah da ya tashi dan ya wayar da mu, ya ganar da mu matsayin annabi, sai ya cusa shi a komai. Komai ba Allah ya cusa manzo Allah. In kaga an yi abu ba annabi, kai wannan abu ya lalace, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ya lalace kuma. Shi yasa kake ganin akwai abubuwa na addini wanda ba su, akwai mutanen ba a waye da annabi ba. Akwai abubuwa na addini da yawa wanda Allah sai haka ya ce Jibril a je gun annabi a ce kaza. Yanzu misali ɗauki azumi guda nawa muke azumi? Ba 30 ba? Duk Qur'ani in nace da alaran ma a ban ayar da ta ce ayi azumi 30 a Qur'ani babu. Tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu alazim ba ayar ta ce ayi azumi. Da wannan aya ta sauka, faman shaida minkum shara falyasmu, sai sahabbai suke ta murna, alhamdulillah za mu yi azumi irin na sa'ad Musa, an canja mana tasu'a da ashura'a na 10 da na 9 da na 10 ko an canja. Annabi Musa suna azumi 11, mu ma Allah ya ce za mu yi, duk wanda ya kai lokacin azumi ya kamata ya azumce shi. Sahabbai suka ce amma aikin Allah Ramadan ya to, guda nawa Allah yake so bai azumi? Suka ce ai ya ce Jibrilu bai zo ba tukun, sai Jibrilu ya zo an tambaye shi. Ƙarshen mu'amala Jibrilu ya zo, manzo Allah ce Jibrilu Ramadan ya to, muna cikin Sha'aban, mun je tsakiya, kuma ya ce Ramadan ne, wace ya za mu yi azumin Ramadan ne? Sai ce to ban tambaye Allah ba, zan tambaye shi. Jibrilu ya zo ya tambaye sarki Allah, me Allah ya ce masa? Ya ce ka je gun habibi Rasulullahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
shi ya san al'umma sa'i wa azumin geji mai yake ganin za su iya. Kai bar da annabi Muhammadu Allah gafarta mala, ibada fa ta azumi, ibada irin ta azumi fa, ka san dai aka ce ibada irin ta azumi ai an gama magana. To ka ji ba ibada irin ta azumi, amma Allah da kansa ya ce a je shi annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya mata geji guda nawa ya kamata a yi azumi. Ka ji ba, ka san ko abu ya girmama. Annabi ya tara sahabbai, bayan ya tara su ya gaisa da su, sai ya ce da su to Allah ya turo mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ce da ni azumin nan a yi mageji. Ka san annabi kuma sarkin shawara ne, ya ce sahabbai guda nawa za a yi azumin? Sai ce bi Ali dan Abu Talib karramallahu wajahu, ya ce ya Rasulullah ga shawara, ina ganin ai azumin nan 200. Yace kai azu kai 200 yawa, an kusan shekara Aliyu a rage. Sai ce ya Rasulullah za mu iya. Yace za ku iya, gani ga ku mutanen gaba ba azumi 200, kana ganin za su yi Aliyu a rage. Aka ce a rage, sai wanda daga cikin Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafatu halifatu Rasulillahi sai ce annabi Allah to ga shawara, tun da guda 200 yawa ai 100. Sai ce kai Abubakar ya yawa guda 100, a daɗa ragewa saboda al'umma suna da rauni. Ƙarshen mu'amala sai ce to akwai wani ana ce mai ibn a ƙaramar ajalani, ya nabi Allah to ga wace ai guda 70 mu. Yace ya yawa shi ma, mutanen Annabi Musa 11 suke, amma in rana ta yi sai su ɗebi ruwa su fara a kansu, da ya tona sai su sirif sai su shanye shi. To ba na so al'umma ta siyaka. Ya Rasulullah to nawa za a yi? Ce zan muku magana. Annabi ishi da ifito Jibrilu zo, Allah ce guda nawa za a yi azumin? In ji Jibril ke tambayar mu manzon Allah, Allah ne mai azumi, ya ce asawmu ni azumi na wannan ni Allah ni na san sakamakon da zan bayar, amma Allah ya ce azumin nawa za al'umma kaza su shi ba ka mai zaɓi. Annabi ishi da ifito sai ya ce Jibrilu ina ganin ai 30 ba ɗaya. Sai ya ce na rantse da girman Allah yanda ka faɗa 30 ba ɗaya haka ike a cikin lawhul mahfuz Allah Allah. Annabi ne mageji. Kai banda annabi wa zai ga hurumin ibada ta Allah akwai shi? To annabi ne ya faɗa kuma dole akan haka ake har yau har gobe. Yace ai azumi 30 ba ɗaya shi ke a rubuce, fa in gumma alaikum, amma idan ba a gan shi ba saboda hazo ko saboda hadari ko saboda shafaki, to ku cika kwana ɗaya ya zama 30 ga watan Sha'aban, washe gari 1 ga watan Ramadan. In an kai Ramadan 30 ba ɗaya, shi ma 30 ba ɗaya ne a hadisi ba azumi 30. Amma ƙarshe in ba ku gan shi ba ku ƙara wa Ramadan ɗaya ya zama 30, washe gari 1 ga watan Shawwal ba mu da wata mai 31. To ka ga nan yan uwa, idan mun duba za mu ga cewa abin da ake buƙata a kullum da musulmi, ana so musulmi ya san abubuwan da yake yi na gari, ya san abubuwan da yake wanda zai amfanar da shi a gaba. Ka zama mai biyayya ne da Allah, mai biyayya da Qur'ani, mai biyayya ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. In aka samu akasi ko sabana akan wannan, yana ke shiga matsalar da ba ta da iyaka.
Ko ba ma buƙatar haka? Allah ka samu dace. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga a nan dan uwa ka samu me? Ka sami matsayin kallon alƙibla, ka samu kabbara harama. Kabbaran nan tana buƙatar abu biyu: faɗarta a lafazi farilla, ka tsaya don ita farilla. Amma wani haka yake Allahu akbar, ba ka da sallah. Kan sallah ce, in ba ita wallahi ba sallah. In ka zo ko da liman, ga liman zai ɗago ba shi ɗago. Me manzo Allah ce? Sai ce idza sami'tum tawiba, in kun ji iqama Allahu akbar, fa alaikum bi sakina. Annabi ce ku tsaya, na hore ku nutsu, ku tafi a hankali. Fa ma adaraktum fasallu, abun da kuka saka da liman ku sallata, wa ma fatikum fa atimmu, abun da ya tsere ku tashi ku ciko. In kuma sallah gaba ɗaya ta tsere maka, sai Allah ya kalli zuciyarka, sai ka ce ah, zuciyar ba wannan ta ɓaci, bai samu sallah a jama'a ba. Kai mala'iku ku rubuta man na ba shi ladan sallah a jama'a. Ka dace ko baka dace ba da ka rasa sallah ga baki ɗaya? To wannan abin da ake buƙata kenan. In ka ji sallah ana buƙatar nutsuwa, saboda sallah nutsuwa take buƙata. Idan liman ya zo ya tsaya haka gashi, mamu suka bi shi sau, abin da Annabi Muhammad yake alaihi salatu wassalam, idan mamu suka tsaya baya ta da sallah, baya cewa iqama, sai ka faɗa ta taɓa taka, nan ɗina ya taɓa naka, ƙafa ta ta haɗe da kaya kamar matsu. Wani sabon ka ganin sa ya fashe, yawan gogayyan nan da nan ne. Amma sai ka kare kafar ka sai ya janye haka, sai ka rasa to me hukuncin haka. Annabi ya haɗa kafa da Zaid bin Harisa, bawansa ne. Kaga kenan kai ma wajibi ka haɗa kafa da ɗan uwanka musulmi. In an shigo gun Allah duk ɗaya kuke, in an fita kuma sai girmama ka, dama haka Allah ya ce. Dan annabi in ya ga mai furfura ma girmama shi ki. To kai ma kaga dole kai koyi da annabi alaihi salatu wasalam. To Allah in aka tashi wannan, in aka haɗa sauro, annabi sai ya je can ƙarshe sai haka ya kallo, idan ya ga rigar ka ta haka ma sai ya zo ya mai da ita, ya daidaita ku, ce haka Allah yake son sau. Sannan haka da ɗaya, idan na can ƙarshe shi ma ya motsa, to sau yayi, sai annabi ce Abubakar ta da iqama, ko Aliyu iya iqama, Sa'ad ibn Sa'id iya iqama. Ɗaya daga cikin su wa'annan su ne masu iqama a bayan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ana iqama duk da haka annabi ce ku tsara sahu, shaidan ta ne yake shiga ya cuce mu, ya rarraba kawunan, kana musulmi ina musulmi, ka rinka jin haushi na ina jin haushin ka, makoci da makoci ba shiri, dan gari dan gari ba shiri, gida a gida ɗaya, ɗan uwa da ɗan uwa ba sa shiri. Ka san bala'i ne wannan, kuma shine ba a so. Sannan annabi ya kabbara. To annabi sai ya ce idan kuka yi wannan sahu, Allah zai kalli zuciyar liman in tana da tsarki. Mamun nan duk babu da tsarkin zuciya, sai Allah ya karɓi zuci sallar liman, darajar tasa, sai ya karɓi ta mamu. In Allah ya kalli zuciyar liman ba tsarki, sai ya kalli ta mamu. In akwai ɗaya tak mai tsarki, sai Allah ya karɓi ta ɗayan, ya karɓi ta liman, ya karɓi ta mamu. In Allah ya karɓi zuciyar liman ba tsarki, mamu ba tsarki, sai Allah haka da idansa na kun fa yakunu, ya ga yaya sau yayi. In yayi sai karɓi sallar dan darajar sau, ba dan ayyukan ku ba. To sai aka ce duk ba ko ɗaya, musamman sallar juma'a, za ga wani ya jefa tabarma a can, wani can, in ka ce ma matso sai ce kai dai je kai taka. Kaga ba umarni da hani, kaga abi ya lalace. Dole kuma sai mu wa kanmu hisabi. Wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu. Haka Qur'ani ce wannan annabin abun da ya zo muku riƙe shi, in ya ce ku bari ku bari, shine gaskiya. To kaga a nan dan uwa akwai wani sahabin manzo Allah ana ce masa Qubai Satil Hilal, shekararsa 135, duk fadan manzon Allah ba duk kamar sa. Shekara 135 sunansa Qubai Satil Hilal, a fadan annabi yake. Kwana bakwai bai yi sallah ba, duk inda yake sallah saboda yawan sallah, in ka zo ka tsaya annabi ce kai nan wajen Qubai Satil Hilal ne, in yi zo zaka bashi. Ran nan sai aka bai zo ba yau, gobe, jibi, kwana bakwai, annabi ce kai me Qubai Satil Hilal ya aikata? Aka ce ya nabi Allah, wallahi ya rufe da mayafinsa. Sai mu ce a ya nabi Allah, wannan dattijan ba mu san shi da ko ba sai alhairi. Sai ce in mun idar da sallah mu je a duba shi. Annabi ya ɗau tawaga ya shiga wannan ƙauyen, an ce kusa da sulhi, dab da sulhi, kusa da gidan Abubakar Siddiq. Yana zuwa Umar sai aga ma kai wallahi ga annabi na to wajenka. Ashe yar jagorarsa ta mutu, yayi zazzaɓi, idansa ya rauni, ga yi dattijo, gashi inda ya zo da kwaruruwa, ga duwatsu, da rarrafe zo ya tare annabi ya ce Umar satu haka jikinka ya ce annabi Allah haka jikina ya ce ya aka yi baka zuwa masallaci? Annabi Allah ai mun afuwa, wallahi yar jagoran ce ta mutu, kuma ga jikin ya rauni, kashin ya yi laushi da yawa, fatar ta ya mutse, ganin ya zama yankananne, shekaru sun ja 135. Ya nabi Allah ai mun afuwa. Annabi ce gaskiya ne, an ma afuwa. Ya nabi Allah a rinka sallah a gida.
Sai ce ya kuma sallar amma izini kai sallah a gida. Annabi ya taku ɗaya, biyu, uku ya tsaya. Kuma isatu kana jin hayya alal sala, ku tagun sallah, hayya alal bala, ku tagun tsira, na'am ina ji. Sai ce to ba mu baka yan da za ku bata abun Allah ran alkiyama. Zan ɗauko igiya in bewa ɗaya daga cikin sabai na a zo wannan icen na ƙofar gidanka a ɗaure, a ja igiyar ta tafi daidai masallaci na a ɗaure, da ka ji an ce hayya alal sala, kai rubuci kana ja a hankali a hankali ka zo ka haɗu da mu a masallaci, shi za ka kuɓuta gun Allah ba ka rinka sallah daga nesa ba. Yanzu ya matasa, Allah gafarta malam, kaga matashi mai ƙarfi ga masallaci ga shi ba sai ya je tabarma a can zai sallah. In ka ce mai hujja ka ba sau farilla ne ba sunna ba ne ba misali ba ne wajibi ne. In ba ka haɗa sau ba ka'ida ba ka da sallah. Duk malamin da zaka tambaya ka je ka tambaye shi sau in ba shi ba sallah. To yanzu ga wani ba gashi a can wani a can wani a nan, in ka tambaye kai ya karɓa Allah sau ya zai ce ba ni abin da zai ce maka, sai dai kawai wani dama fitina ma ake da shi ma. Kisa dole mu sai mun tsaya ka zama mai biyayya. A to ai duk biyayya ka Allah zai gane ka. Annaba 120,000 da 24,000 sun wafati an tona ka an sa su, kai za ka tsaya? Annaba 313 ba wanda Allah ya ƙyale. Annaba wanda ba su wafati ba su uku ne. Akwai Habir, shi bai wafati ba. Akwai annabi Iliyasa, shi ma bai wafati ba. Akwai annabi Isa dan Maryam, nan gaba zai dawo duniya, zai zo Madina, zai aure, zai haifi ƴaƴa guda huɗu, biyu maza biyu mata. Ga kabarin annabi, ga kabarin Abubakar, ga na Umar gefen nan, annan za a sa annabi Isa dan Maryam. In ka ɗauki kashiful gummati babun gwagwarmai alƙiyama, za ga wannan karatun da na gaya ma. To kaga kenan duk tsarkin aikin ka Allah bai ce zai ƙyale ka ba dan kana aiki mai kyau. A'a, kai dai kai ma biyayya, ka kyautata biyayyarka. Duk al'umman manzon Allah ƴan aljanna ne. Tunda in ka duba za ga kalli irin zunubin da muke aikata da ɓarnar da muke da laifin da muke yi, amma la ilaha illallah. Wato Allah in yi kalli manzon Allah, afuwar da ike mana ba karama ba ce. Duk wata afuwa wallahi arzikin manzon Allah muke ci. Al'umman ba zunubi suke Allah ya halakar da su, amma mu mun yi dubban zunubai. In Allah aka da bala'i zai tuno mana, sai kallaci rauda sai ya ce wa ma kana Allah li azibahum wa anta fihim. Ban musu aura ba, kana cikin ya Rasulullah, mai bi na ya ci arzikinka, mai sako na ma ya ci arzikinka, ko arzikin annabi ke ci. Haka Qur'ani ya faɗa. Shi yasa kake ganin shi annabi aka yadda ka so manzon Allah a wajen aiki, ka so manzon Allah a wajen lafazi, ka so manzon Allah a cikin zuciyarka fiye da babanka, fiye da babanka, fiye da matarka, fiye da ɗanka, fiye da kasuwancinka, fiye da dukiyarka, fiye da dangin kai, komai sai ka tattara kai mai da shi baya, ka ɗauki annabi Muhammadu ka sa ka zo mai imani. Qur'ani sai ya ce ka ga duniya, ka ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi wa tarabbasu hatta yatana bil amri wallahu la yahdil qawmal fasiqin. In ka ji a ranka ba annabi kai fasiki ne, Allah ne faɗa jaddadawa ne. Sai dai Ali ce wallahi na fassara ayan nan sama da su 60, in na kai na kawo sai ga annabi Muhammadu ne ke yawa a cikin ta kawai. Yasa ka ji to duk abin da za ka yi kai musulmi kar ka rinka manta da manzo Allah, ka nace magun salati. Allah manzon Allah abu guda guda bakwai. Kaga wannan abu guda bakwai ya girgiza mala'iku, ya girgiza annabawa. Wani matsayi ne Allah idan ko ido manzon Allah wanda matsayin duk wanda ya ji shi sai ya ji eh to wannan annabi ya kamata in ma ban san shi ban da san shi, in ban neme shi ban da neme shi, in ba na faɗin sanda in faɗe shi, duk abin da zan yi in ɗauko annabi in sa shi. Ka san farko abin da Allah ya fara manzo Allah, da Allah ya tashi abu na farko da Allah ya annabi mai girma wanda ya haskaka manzon Allah, kuma sahabbai kansu suka fahimci ma to in dai haka manzon Allah yake wallahi ba su gama fahimtar manzon Allah ba. To kaji, to kaga a nan in ka duba dan uwa da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, kaji na ce ma da akwai wanda ba zai fati ba da manzon Allah ba zai fati ba, amma da yake alƙawarin Allah ne, Allah bai alaka da wani bawan sa ya ce zan ƙyale ka, babu wannan. Allah turo Jibrilu yayi wajen manzon Allah, yana zuwa ya ce ya Rasul Allah ce karanta gaisuwa a gare ka, ya tsaro ma shekara 63 ta cika ya Rasulullahi, amma Allah ce a zo a gaya ma in kana so ka togun sa to in ko ba yanzu ba ni dai na tafi, in ka yanke shawara ka gaya mu. Sai Jibril ya tafi. Annabi ce Jibril haka Ya ban baka amsa ba? Ce Allah bai ce in tsaya sai ka ban amsa ba. Ya ce a gaya ma shekarar ka 63, iya shekarun da Allah ya tsaro ba kenan. In za ka to, in kuma kana nan Allah ya ce to dai in gaya ma ni in tafi, kai in kai shawara ka gaya. Kai yi banda annabi aka mai wannan zaɓi, zai zaɓi ba ka bashi. Sai ce Jibril ina shauƙi wallahi koma ga ubangijin na isar da saƙon Allah. Ku riƙe Qur'ani, ku riƙe khulafa'ur rashidin, ku kula da Ahlul Baiti. Shikenan abin da annabi ba da wasiya, wasiyarsa ta ƙarshe. Aliyu zo, Aliyu yau shekara ta 63, yau wace rana? Ice Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, ranar Litinin zan zamo farkon zama na alkiyama kuma farkon zama na ƙarshen zama na a duniya. Ya nabi Allah, me kace gaya mana? Ce zan koma ga Allah. Aliyu faɗa nan ya ta shure-shure, ya ce Aliyu ka yi haƙuri, inda zan je kuma za ku zo. Ka ji fa zaɓin da aka bashi. Ali da ya farko ya ce zo Ali, in na fati kai kaɗai za ka yanke ni. Halal ɗan Abbas da Kusama ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Abbas su riƙe jikina, ku wanke, ka wanke ko ina. Aliyu in rai ya rabu da jiki sai da aka sarrafa mai jikin. Saboda haka ko ina a riƙe ka wanke, amma shi Qur'ani maula Rasulullahi da haula su zuba ruwa, idan Hassan da Husainu da Fatima sun yi za su wanke ni, ka a hana su. Ka ji wasiyar manzon Allah kenan. Aka kai Talata, a'a, aka kai Laraba, a'a, aka kai Alhamis, Juma'a ta yi, Asabar ta yi, Lahadi ta yi. Sabai suka gigice, aka ɗimaice, hankalin duniyar zamanin ya tashi. Yahudawan Madina fa kalli fitina irin tasu, suka yi shiru aka ran cewa ƙala. Annabi sallallahu alaihi wasallam dab da ranar Litinin ta yau gangara ta taho, me ya faru a wannan lokacin? Sai annabi ya kira Ali ce Aliyu gobe ne ba alƙawari. Rashin lafiya ya dan sama annabi haka i warke, i kuma samu i warke. Sai ga Aisha matar manzo Allah ta ɗauki kan annabi ta ɗora a nan kan cinyarta. Sai ga Abdurrahman kananta ne. Sai annabi haka idaka hannun Abdurrahman kallo. Aisha ta san annabi ta ce ya Rasulullahi aswaki ne a hannunsa ko a karɓo ma? Sai haka saboda ba zai ma iya magana ba. Kai Abdurrahman kawo aswakin nan. Sai ta karɓa, sai ta buɗe hannun ta sa masa. Sai haka ya kalle ta, ta ce ko ni ma in tauna ma? Sai haka har murmushi saboda ya gane ta gane abin da take nufi. Ta tauna mata ta sa ma a hannu, ta kalle ta ko in goga ma? Sai haka ta karɓa ta goga bakin manzo Allah. Ta yi mata haka, ko ni ma in goga? Ya haka ta goga mas, ta goga ka tace ina alfahari dan da zai fati danshin bakinsa ina shiga bakina, danshin bakina ina shiga bakinsa. Amma matar manzon Allah kaf ita samu wannan darajar. Aisha matar manzon Allah alaihi salatu wasalam. To fa da asuba ta yi, ta koro asuba, sai ga mala'iku 70,000. Kai bar da annabi wa Allah yake wannan hidima, 70,000 mala'iku ba suka cike Madina. Rana ta lullumi da haskenta, ganyen bishiya wannan yayin iska mai kaɗawa aka canja ta ful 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 ful, ko a ɗaki kake sai ta tsaga bangon ɗakin ka iska ta shiga maka. Ba a yi ruwa ba sai ƙasa ta shakaf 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 shakaf. Ka ji ba ganyen bishiya ya canja kore. Jibrilu zo ce ya Rasulullah to ni zan je sama dan mala'iku tun jiya ake mun ta'aziya da zuwanka. Allah ya buɗe tun daga sama ta ɗaya inda za a fice da ruhinka har zuwa fadar la ilaha illallah.
Muhammadu
Duk wanda ya mutu ba ƙasa ake sa shi ba, ko ba ƙasa ba ne? In an sa ka ƙasa akwai barzaku a'ala, akwai barzaku asfala. Eh, ko mutu akai idan kai kalli ƙasa, to ƴaƴanka da matanka da iyayenka ai ta addu'a a ƙwace ka agun Allah da ƙyar za a sha, da ƙyar za a sha, sai a tema addu'a. To kaji algafarta malam, in ka idan kai haka to alhamdulillah ya tafi rahama Allah, ai ba addu'a dai kawai abin da za a yi ma kenan. To kaga nan yan uwa wajibi ne mu tsaya mu nutsu, masu abun ma gaba ɗaya Allah bai ƙyale su ba, kuma mu farar hula. Kaga ƙarshen mu'amala abin da ya faru kenan. Kaga kenan wajibi ne musulmi ya tsaya ya canza tunani abin da ya kamata, duk abin da bai kamata ba kada musulmi ya yi, abin da ya kamata shi zai yi. Saboda haka idan ya wannan za a samu dacewa a duniya, za a samu dacewa a lahira. In ba wannan ya ba, kaga an samu matsala a duniya, an samu matsala a lahira. Kuma abin da ake buƙata a samu dacewa duniya, a samu dacewa lahira. Saboda haka yan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya san abin da yake yi, kar ya sake bai san abin da yake ba, a rinka samun matsaloli wanda ba su kamata a ce an same su ba. Da fatan Allah ya samu dace. To ga lokaci yayi ko? To masha Allah, tunda lokaci yayi dama an ce da sun ƙara so za a tsaya za a yi sallah. Saboda haka Allah ya sa albarka. Marhaban bikum, marhaban bikum, marhaban.
Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, ya san abin da yake yi. Kuma wajibi ne musulmi ya tsaya wannan masallaci, musamman 'yan wannan gari da aka buɗe shi, to san abin da suke yi, su riƙe komai da komai. Allah sa kuma a dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.